Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da sarauniyar Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni.
Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Gida.
Lafiya.
Yanzu ko na ɗauko ɗan wanki ya Anas daga tafiyan da ya daɗe.
Ya Anas ya dawo?
Yanzu yanzu nan ma na kai shi gida a daidai da sauri.
Lafiya ba komai. Aikin banza, aikin wofi, tsami banza kawai ya takura wa rayuwata.
Anti Siyama.
Me?
Dama ina son yin magana da ke. Anti Siyama, ki daina wulaƙanta ɗan adam, babu kyau irin abin da kike yi. Kamar a ce yaya Anas, yaya Anas ba ɗan uwanmu ne.
Kin ga dakata, ba na son shi shige. Ki daina shiga cikin rayuwata. Baki fi na sani ba, kina ji? Saboda ba na son shi ne shi yasa nake wulaƙanta ki. Ko akwai abin da zaki yi?
Amma Anti Siyama, ki tsoron Allah fa.
Ke tsaya.
Ke yaya ta ce, yaya Anas ma fa ɗan uwanmu ne, bai kamata ki dinga ke kowa wulaƙanta shi kike yi?
Ki tsaya.
Wulaƙanta ɗan adam ba shi da kyau. Kina wulaƙanta sa Anti Siyama, yana yin yawa, ki daina mana.
An wulaƙanta shi. Na ce ba na son shi. Na ce ba na son shi dole ne?
Babu kyau irin wannan fa, ki tsoron Allah Anti Siyama.
Dakata min. Kar ki ƙara shiga harkata, in ba haka ba zan ci miki mutunci, kin ji ko? Ki fita daga cikin ido na in rufe. Ke fa ba sa'ata ba ce. Abinda na ga dama shi zan yi a nan gidan. In kuma akwai mai dakatar da ni in gani.
Allah ya baki haƙuri.
Amin. Inda gaske kike yi.
Ki tsoron Allah duk abin da kike yi wallahi. Su masu abba suna kallo su sa miki ido. Wannan ai wulaƙanta ɗan adam bai da daɗi. Wani irin rayuwa ne irin wannan?
Yanzu ke in bana shashi ke sakare ce ke mutum da banza mutum ne wofi, me ya kanki? To me yake nufi kuna? Me kike nufi da karatun da ke? Shi bokon shi ne haka haka shi ne bokon akan ki aka fara? Mutum ne ya bokon. Wala ki ya kanki. Yanzu shi misali so yanzu shi Anas ke abin zan gaya miki abin da yake shine yayi Anas. In ƙara gaya miki. Ni da babansa uwar mu ɗaya uban mu ɗaya to ki gaya mu. Shi kenan ke dai kin je kin yi boko, to shi bokon su ƴan boko haka suke yi, ai ba ka ba ne boko. Idan mutum ya yi boko ai zama yake tsaye kuma mai hankali mai biyayya, kuma ke irin naki kenan. Ana kullum ana gaya miki ke baki da hankali. To in kin so ki canza, in baki so kuma wallahi a nan gidan mu da ke ne.
Rabu da ita malam, tana sane. Tsabar wulakanci ne da rashin kunya da rashin mutunci na 'ya'yan zamani. Wanda suka yi boko haka suka yi, ko an gaya miki boko hauka ne. In mun ce ga abin da muke so ki ce ke ba kya so, to auren Anas ba fashi, ko kin so ko kin ki sai an yi, mara kunya fitsararriya.
Abba, Umma, gaskiya ni ba zan aure ya Anas ba, magana ta Allah zan gaya muku.
Eh?
Ya Anas zai yi da ni? Ni fa digiri na gama, shi kuma diploma gare shi. Kin gan ni fa, kuma kin ga Anas. Umma, da ya za a iya riƙe ni? Man shafa ma ba zai iya sai mun ba bare sutura kuma a cin aure shi. Gaskiya ni ba zan aure shi ba wallahi.
Ni kike faɗa ba za ki aure shi ba?
Ni ba na so.
Ni kike faɗa ba za ki aure shi ba? Ni kike
Rabu da ita ƙyale ƙyale ta zaki wahala kai.
ba. Na ɓalla ta.
Da ni nake zancen dan Allah ki ji rashin mutuncin yarinya wai mai na shafe shafe ta ƙara fari dan tsafa jarabar duniya ta miki.
Wai mai. Duk faɗin da Allah ya mata wato ta rena da halitta Allah da ya mata sai ta ƙara na kanti wato take nufi?
Eh. Ka inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe bokon ya zama tashin hankali mai gida. Kana faɗa ɗa yana faɗa, ta ga mun yi kai ɗaya da ita. Amma yarinyar nan ba ta da mutunci malam, saboda ta ga mun yi kai ɗaya a cikin gidan nan. In an zo a rasa wace ce uwar wace ce yar. Da take zancen kuɗi, kai kuɗi kake da shi ko ni kuɗi nake da shi, ji nake rufin asiri ne na Allah.
Sai ka fita kai yo buga bugar ka kawo mana abin da za mu ci mu sha. Amma ba shi da kuɗin da zai siya mun mai, har wani wani take wa fari yarinyar nan da ido, sai ka ce sa'a ta ce take mata magana.
Kinga rabu da ita. Da mu take zancen yanzu wannan yarinya wai in banda yake mutunci wai ta kalli da mu wai take yawan zance wai zancen mai. Allah ya yi ki fara amma kin raina sai kin ƙara kanki fari.
Haka kawai farin da Allah ya mata wato tare na so take ta shiga kanti ta fa haka.
Eh.
Ai wannan iskanci ne. To billahi zai mun fara da ni da wannan yarinya a cikin gidan nan za ta gane kuranta, kuma duka yanzu na sa dan ba dukanta.
Ki bar duka za ki ci kanki da kanki. Ran da Allah ya gama ki da wata larura aka zo gidan aka ce an kai ki asibiti kin gasa ɗinkuwa ki gane kuskuren ki.
Za ta ce ba za ta auri Anas ba, to kiki ne idan biki share masallaci ba wallahi kika yi wasa sai kin yi ta kasuwa.
To
Shashashan banza, shashashan wofi. Duniya tana ɗaukar ki.
akwai
Masu ilimin haka suke hauka? Ko ilimi hauka ne aka gaya miki?
ha ha na ta dai na ta dai shine haukan ne.
Ai amfanin ilimi kai aiki da shi. To zan yi maganin wannan haukan nata, ni bata isa ba, ai ni na haife ta ba ita ta haife ni ba ko?
A dai ka daina.
Ai ko yanzu na fara dukanta. Dan duk ranar da ta yi da na haukanta na zauna, Allah duk unguwan nan za ta kafin a ci rana kanta sai an sha wuya.
In duk bana shashin ana yan mata a waje ma su so ke ba kira su ke ga ki kuma kina
Boko. Yau ka ne na ga boko a gidana.
Eh to amma kuma namu daban ne gaskiya, amma yan boko ai ba su ba. Haba.
Amma mai gida mu muka yi kanmu tun farko yarinyar nan da ta gama sakandare aka yi mata aure da ba mu ga wannan takaicin ba.
To kuma na labari kuma ke barwa wannan ya
Na ce a yi auren nan tun tana karama, ka ce kai dai a yi ilimi a yi ilimi. Yanzu saboda Allah da Annabi mai gida kai ga ka ba ka da shi din ba, amma muna zaune kara kara zaka je ka nemo mana abin da za mu ci mu sha.
aikin san ɗan adam, ɗan adam shi kullum hangensa ya samu a gaba a samu ilimin ai abin nema ne kuma dan dai ita gara ta inda yake, amma ilimin inda shi ai masu yi ai ba su haka din.
Kuɗi kake da shi? To ta ai gana ta ya zame mata hauka ko?
To Allah sauƙi, Allah shirye ta.
Mai kuɗi mai kuɗi in ta auri mai kuɗin ba kwanci hankali mai amfanin sa. Ai komai a rayuwa mutunci ya fi komai, mutunci ya fi kuɗi wallahi.
Kuɗi. To ai ƙuruciya ce duk da ilimin sai shi kuɗin ai iri iri ne. Akwai kuɗin da in aka bi maka shi in dai kana ƙaunar Allah sai ka sa kafa ka ture shi.
Saboda Allah da Annabi.
Bai da amfani. Amma kaɗan da Allah ya baka in dai kana da zuciya mai kyau kai ne ba arziki ai. Ai kuɗi ba shi da arziki ba. In ma kalaka take yi.
Tabbijan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba komai, ba komai. Ki kwanta da hankalinki. Insha Allah.
Ina hankali na zai kwanta mai gida?
Ba ko to ai ya za a yi.
Yarinyar nan ta ɗauko mana fatashin hankali.
Ba komai, ba komai.
Yanzu muka fara da ita.
Ba komai.
Ki ajiye maganan wani wai ke kina ganin wai ke kina da digiri, ni ina da diploma ko wani wai. Ai ban daina karatun ba. Kuma baki sani ba, da diploma na sai in zama na ƙirƙiro wani abin da ke mai digiri baki ƙirƙira ba.
Kaga, allow me to finish this talk. Don't tell me rubbish. Ka gane? Saboda haka ni it doesn't mean anything duk akan abin da kake lissafawa. Just leave me. Just leave me.
Ok, na ji. Amma ina so ki gane dai cewa ina da bright future.
Just leave me. Leave me. Leave me. Leave me.
Siyama. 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 Ya na ganki har yanzu a nan gurin a zaune?
Na fito? Ba komai. Jiran ka nake dama zan je unguwa sai ka sauke ni.
To ba matsala.
Na fin nan naka yana waje.
To ba matsala.
Haba, haba, haba Anas. Haba Anas. Yaya za a mutum da hankalinsa da komai? Ka sa ƙafa ka fita Anas. Shiru babu abu babu labari. Ka bar mu cikin darura. Ana yaban ka sallah da gar alwala. Ya za ka yi haka? Ka saka mu cikin darura.
Baba ku yi haƙuri.
To abu ne ba daɗi.
Baba ku yi haƙuri don Allah ku yafe mini.
Gaskiya ana baka kyauta mana ba abin da kai mana. Ka ɗauki hakkinmu, ka sa mu mun yi kuka, mun yi kuka.
A yi haƙuri.
Dole za mu yafe maka, ya za mu yi, amma abin da kai wala baka kyauta ba Anas.
A yi haƙuri.
Ka sa ƙafa ka fice, tudun a neme ka a rasa ka sama da ƙasa.
Saboda Allah da Annabi, in ni ban haife ka ba, ai wannan kanin mahaifinka ne ko? Uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ai ya kamata ka sanar da shi duk inda za ka je.
Dan Allah ku yafe mu.
Shi kenan.
A iya shekara biyun da na ɓace ba ku san inda nake ba, gaskiya ina Kano.
To.
Kuma a Kano ɗin karatu na koma. Na je na ƙara ilimi daga diploma, yanzu ina matakin digiri.
To.
Na riga na kammala shi. Kuma bayan haka na shiga gwagwarmayar rayuwa iri-iri, na ƙara samun wasu ilimi maka da yawa akan yanayin yadda rayuwa ke tafe.
To.
A yanzu maganan da ake yi, na riga na samu digiri ɗina, kuma cikin yardan Allah ina so zan nemi aiki idan na samu nutsuwa.
To.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku yafe min wannan ɗaga mun.
Dama mu abin da ya dame mu, Anas. Idan Siyama ta ɓata maka rai, Siyama ƙanwarka ce. To mu kuma a matsayin mahaifanka fa, sai mu kuma ga bakin laifin sai a haɗa mu da ita kawai ya shafe mu.
To. Saboda Allah.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Ai shi kenan, abu ya riga ya wuce.
Kuma ba zan
Ya wuce.
Eh.
sake ba.
Shi kenan.
To.
Yi haƙuri.
Allah kiyaye.
Nan gaba dai ni dai shawara, duk inda za ka fita ka sanar da mu ga inda za ka je domin mu samu kwanciyar hankali. Ai laifin wani baya shafa wani ko a lahira.
To ka to shi na.
Kowa laifinsa yake ɗauka.
Haka ne.
Yi haƙuri.
Haba dan Allah dan Annabi.
Ba komai.
A yafe mun.
Ya kore gaba kawai, ba komai.
A yafe mun.
Ba komai.
Ba komai, Allah ya yafe mu baki ɗaya.
Amin.
Allah ya rufe asiri, Allah ya ma albarka.
Amin.
Amma wallahi mun ji ba daɗi ɓatanka.
A yi haƙuri.
Ina tafa kuka nake, ina zaune kuka nake yi.
A yi haƙuri.
Haba.
Ba komai.
Na gode.
Allah ya rufe asiri.
Amin.
Amin.
Allah ya
Na
Je ka abinka.
yafe mu baki ɗaya.
gode. Amin.
Allah ya ma albarka.
Amin.
Sai an jima.
Wani kada fa na fita wajen nake nema tuntuɓe fa ni ban ma san ta mace to abin ya yi yawa.
Wallahi tallahi a tafa kuka muke, a zaune kuka muke, a kwance kuka muke. Wace irin rayuwa ce wannan saboda Allah.
Allah kiyaye. Allah kiyaye gaba.
Amin malam.
Allah kiyaye.
Amin amin. Allah ya rufe asiri.